Shugabannin juyin mulkin soji a Nijar sun ce za su fara tattaunawa don ganin janyewar dakarun Faransa cikin sauri daga Nijar. Firaminista Ali Mohamed Zein ne wanda sojoji suka naɗa, ya kuma ce akwai fatan za su cimma yarjejeniyar da ƙungiyar Raya Tattalin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Masu zanga-zangar nuna goyon bayan juyin mulki sun nemi buƙatar sojojin Faransa su fice daga ƙasar ta Nijar bayan da Faransa ta ƙi amincewa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Ba a dai san wanne ne ke jagorantar tattaunawar da Faransa ba. Amma dai Firaminista Ali Lamine Zeine ya tabbatar wa manema labarai cewa dole ne jakadan Faransa ya bar Nijar. Ya dage cewa a ci gaba da kasancewar Faransa a ƙasar haramtacce ne bayan da sojojin suka kawo ƙarshen dangantaka da ɓangaren tsaro da Faransa. Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta ce Shugaba Mohamed Bazoum kaɗai ta sani a matsayin halastaccen shugaban ƙasar, ba sojoji ba. Jagororin mulkin sojin na cikin matsin lamba daga ƙungiyar ECOWAS tun bayan kifar da gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum. Sojojin sun sanar da cewa za su riƙe madafun iko har na tsawon shekaru 3 kafin su mayar da mulki hannun farar hula, lamarin da ECOWAS ta yi fatali da shi. Ƙungiyar ta yi barazanar ɗaukar matakin soji domin dawo da Shugaba Bazoum kan mulki muddin tattaunawar diflomasiyya ta gaza. Sai dai rahotanni na cewa China na nuna yunƙurin shiga tsakani domin ganin an samu hanyar warware rikicin. Sai dai za a iya cewa Nijar za ta iya kare kanta ko babu sojojin ƙasar Faransa. Masana da dama dai na mayar da martani kan waɗannan dambarwa. Wani mai bincike a wata cibiya mai suna International Center of Study of Reflection on Sahel da ke Faransa, Dr. Seidik Abba, ya ce ko da a ce Faransa ta janye sojojinta daga Nijar, ƙasar tana da ƙarfin da za ta iya kare kanta. Ya ce batun janyewar sojojin Faransa daga Nijar lamari ne mai daɗi ga ƙasar, inda ya ce tun da farko tattaunawa aka yi a maimakon shiga takun saƙa. Sai dai ya ce za a ɗauki tsawon lokaci kafin dakarun Faransa su fice daga Nijar, saboda a cewarsa akwai kaya da dama da za su ɗauka kafin su fice. Ya ce dukkan kayan aikinsu an dawo da su Nijar bayan ficewarsu daga Mali. Dr. Sadiq ya ce ko da lokacin da sojojin Faransa suka fice daga Mali, sun ɗauki tsawon watanni 6 kafin su gama ficewa. Ya ce kafin dakarun Faransa su fice, sai an zauna an tsara yadda ficewarsu za ta kasance tsakanin ɓangarorin biyu don ganin ba a samu tarnaƙi ba ko kuma shiga gaba da juna. Yaya makomar tsaron Nijar zai kasance idan sojojin Faransa suka fice? Wannan dai tambaya ce da mutane da dama ke yi a cikin zukatansu. Sai dai Dr. Seidik Abba ya ba da amsar cewa ci gaba da cewa ficewar sojojin na Faransa ba zai kawo wani tashin hankali ga Nijar ba, saboda sojojin ƙasar sun koyi yadda ake yin yaƙin tawaye. Yanzu Nijar za ta iya haɗa kai da ƙasashen Mali da Burkina Faso wanda za su taimaka wa ƙasar ko da sojojin Faransa sun bar ƙasar. Babu wani tasiri da hakan zai yi, in ji masanin. Ya ce Nijar tana da yawan makaman yaƙi waɗanda za su taimaka mata wajen kare kanta ko da dakarun sun fita daga ƙasar. Masanin ya ce tun lokacin Shugaba Bazoum ƙasar ta siyo jirage marasa matuƙi inda ake jiran isowarsu. Ya ce kayan za su taimaka wa ƙasar matuƙa wajen yaƙi da masu tayar da ƙayar baya da suka addabe su. Sannan ya ƙara da cewa ko Faransa ta tafi, Nijar za ta iya siyan makamai daga wata ƙasa, don haka za ta iya kare kanta yadda ya kamata. Dr. Abba ya ce da wuya ficewar Faransa ya sanya wasu ƙasashe su ma su bar ƙasar, saboda kowa da manufarsa da kuma abin da ya kawo shi. Mai binciken ya ce idan ana so a samu mafita kan yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, sai an magance matsalar talauci da rashin gaskiya da kuma samun kyakkyawar shugabanci mai inganci. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kanmu, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.